والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Yau Talata 14 ga watan Rajab, hijira tana da 1443, wanda ya dace da 15 ga watan biyu, miladiya tana da 2022. Za mu shiga darasin fiƙin Malikiya a littafin Risala. Babu ma yajibu minhu alwudu wal ghusl, shine ba babin abin da alwala da wanka yake wajaba minhu daga abin da idan ya faru dole sai an yi alwala kafin a yi ibada, da abin da in ya faru dole sai an yi wanka kafin a yi ibadan da ba a yi sai da tsarki, kamar irin su sallah da dawafi da sauransu. Alwudu'u, alwala, yajibu yana wajaba lima ya min ahadi makhrajaini, saboda abin da yake fita daga ɗayan mafitan mutum guda biyu, ƙofan zakari da ƙofan dubura. Sanan ne kaɗai abin da zai wajabta alwala yake wajaba idan ainihin ɗaya daga cikin abubuwan da yake fita ta wannan ƙofofin wanda aka saba in ya fita. Min baulin, abin da zai fita ɗin shi ma ba wai kowane abu ne ya fita ba. Min baulin shine fitsari, au ga'idin ko bayan gari, au rihin ko iska shine hutu. Aw lima yakhruju min zakari, ko kuma abin da yake fita ta kofan zakari, min maziyin na maziyi. Sai dai shi maziyi bayan ainihin yana karya alwala, ma ghasli zakari kullihi, tare da wanke zakarin gaba ɗaya. Shi wanke zakarin gaba ɗaya shi ma ainihin wajibi ne a fitan mazi. Amma shi kaga fitsari da bayan gari iya gurin da ya taba za a wanke. Kaga in ka lura, idan fitsari ya fita ko bayan gari ya fita, yanzu mutum yana da ainihin hadas ne da khabas. Wanke gurin fitan sunan shi tsarkin khabas kawai. Wanke gurin da ainihin bayan gari ya taba ko fitsari ya taba, wannan sunan shi khabas, sunan shi tsarkin khabas, bai shafi ainihin hadas ba. Hadas din shine mutum ya zai wanke gaɓoɓuwan alwala. Amma idan mutum mazi ya fito, wanke zakarin gaba ɗaya shi ma yana ɓangaren hadas ɗin. Saboda in bai wanke zakarin gaba ɗaya ba, ko da ya wanke iya inda mazin ya fita, ya wanke mazin ya zama babu a jikin shi, duk da haka har yanzu akwai saura, sai ya wanke zakarin gaba ɗaya. Kamar yadda idan mani ne ya fito, ko ka wanke maniyin gaba ɗaya, har yanzu sai ka wanke jikin gaba ɗaya. Kaga bambanci da ainihin fitan najasan da ba mazi ba da kuma fitan mazi da fitan mani. Shi fitan najasan da ba mazi ba, shi kawai yana fita wannan inda ya taba din sunan shi kabas. Kaddara da mutum zai je ya fitsari, ya manta da yayi fitsari bai kama ruwa ba, lokacin sallah ya yi alwala, sai bayan ya yi sallan shi sannan sai ya tuna fa ni fa lokaci kazan nan da na kama da na yi fitsari ban kama ruwa ba, kuma yanzu gashi na yi alwala na yi sallah. Yanzu kawai za mu ɗaura shi a kan ainihin tsarin wa man salla biha nasiyan wata zakar ba da salami a arafi lokaci kawai. Wanda ya yi sallah da najasa kawai yanzu hukuncin shi hukuncin wanda ya yi sallah da najasa a jikin shi, sannan kuma ya tuna bayan ya yi sallama, yanzu akwai sauran lokaci mustahabi ne sake sallah, in ba sauran lokaci sallan shi. To amma idan muka ce mutumin da mazi ya fito mar sai ya manta ya yi sallah bai wanke zakarin shi gaba ɗaya ba, in mun ɗauki ƙaurin cewa wajibi ne wanke zakari, ya mutu ya yi sallah da hadasi saboda rashin wanke zakarin gaba ɗaya. Kaga ai wanke zakari gaba ɗaya, ai gaba ɗaya zakarin ba wai mazin ne yake ciki ba, saboda ainihin wajabci ne na wanke zakarin gaba ɗaya, kamar yadda mani ya fito wanke jiki gaba ɗaya yake zama wajibi. Saboda haka hadas da kabas ɗin, shi kabas abu ne wanda yake ido yake gani shi, wanda yake madi ne. Hadas kuma ma'anawi ne, ido baya gani, kawai zaka yi ne saboda ainihin ibada. Shine ya ce ma gasili zakari kulli, tare da wanke zakari dukan shi, minhu daga shi mazidin. Kaga shi yasa ma ya ware shi da yake min baulin aw gaidin aw rihin, sai ya ce auli ma yakhruju min az-zakari, sai ya ce min mazin ma gasili zakari kulli. Wa huwa ma'un abyad, To shi mazi din wani ruwa ne farisol, amma shi bambancin shi da mani raqiqun, shi siriri ne, bai da kauri. Ya kurju inda lazzati, yana fita yayin jin daɗi ne, bil in'azi, da miƙewan zakari, inda mulabati, yayin wasa, aw tazkari, ko tunani, shi yake fitar da ainihin mazi. Wa amma wajiyu, amma waji, fa huwa ma'un abyadu, shi kuma wani ruwa ne farisol shi ma, khasirun, sai dai shi bambancin shi da mazi, shi kuma mai kauri ne. Kaga mazi mun ce raqiqun, amma wadi shi khasir ne, mai kauri ne. Ya kuruju bi isnil bauli, shi kuma yawanci yana fita ne a gurbin fitsari, bayan fitsari yake fita. Yajibu minhu ma yajibu min al-bawl, abin da yake wajaba ga fitsari shi yake wajaba ga mazi, ga wadi. Shi wadi kawai in ka wanke ainihin shi kanshi din shine najasa, in ka wanke shi shikenan, kamar yadda fitsari ma in ka wanke shi shikenan. Wa ammal maniyu, amma mani, fa huwa al-ma'u dafiq, shine ruwa mai tunkuɗan juna, allazi, wanda ya kurju, yake fita inda lazzatul kubra, yayin jin daɗi mafi girma. Idan mutum ya ji daɗi, idan jin daɗin ƙarami ne mazi ne yake fitowa, idan jin daɗin ya girma shine mani yake fitowa. Jin daɗin bil jima'i, kaga can wancan yake bil in azi ko, a nan kuma yake bil jima'i, da saduwa da mace. Ra'ihatuhu, warin mani, ka ra'ihati dal'i, kaman warin hudan dabino yake lokacin da yake ainihin ɗanye kenan. Idan ya bushe kuma zaka same shi kaman warin ɗanyen kwai, kamar yadda ya zo a ibiya kenan ko. Wa ma'ul mar'ati, ruwan maniyin mace kuma, kaga duk wannan yana sifanta mana ne saboda duk abin da ya fita a jikin mutum ya bambance wannan mazi ne, wannan wadi ne, wannan mani ne, saboda kowanne hukuncin shi daban. Wa ma'ul mar'ati, ruwan maniyin mace kuma, ma'un ruwa ne raqiqun siriri, na ta bai da kauri. Asfaru, kuma shi fatsi ne ba fari sol ba. Aha, yajibu minhu tuhuru, tsarki yana wajaba minhu daga fitan mani, ko namijin ko na mace din. Fa yajibu min hadha tuhuru jami'il jasadi, kaga kenan daga fitan wannan mani din tuhuru jami'il jasadi, tsarkake gaba ɗayan jiki, yajibu, shi yake wajaba. Idan mani ya fito to jikin za a wanke gaba ɗaya, kamar yadda mazi ya fito za a wanke iya zakarin. Kama yajibu min tuhuri hailati, kamar yadda ainihin yake wajaba a tsarkake jiki gaba ɗaya min ɗuri hailati, daga tsarkin haila. Idan jinin haila ya ɗauke, wajibi ne a wanke jiki gaba ɗaya. Wa amma damul istihaba, amma jinin cuta, jinin da ainihin ya zamo na matsala, ba jinin haila ba, ba na biki ba, jinin da wani cuta ne ya fitar da shi, to wannan fa yajibu minhu wudu'u, alwala shi yake wajaba ba wanka ba. Misali idan mace ta yi alwala sai jinin cuta ya fito mata, jinin da ba na haila ba. Jinin cuta shine jinin da zai fito ta kofan farji ba a zamanin haila ba, ba kuma a zamanin ainihin biki ba, sannan kuma ba ta dubura ya fito, ta ainihin farji, sai mace, wannan shine jinin istihaba. To irin wannan jinin alwala ne yake wajaba gare shi, sai dai kuma alwalan ma yana wajaba ne idan jinin bai shafe, bai shanye lokaci gaba ɗaya ba, sannan bai shanye mafi yawan lokaci ba. Amma idan ya shanye mafi yawan lokaci, misali a ce a cikin awa 24 ɗin nan tana samun sama da awa 12 tana yin jinin cuta, to ko alwalan ma ba zai warware ba. Kawai sai dai a ce mustahabi ne duk lokacin sallah ta sake alwala, amma fitan wannan jinin ba wani hadasi ba, ba zai karya alwala ba tunda ya cinye mafi yawan lokaci. Wa yustahabbu laha, an so gare ta ita mai jinin cuta, wali salasil bauli, da mai tasalsulin fitsari ko kuma tasalsulin sauran ainihin hadasi din, tasalsulin bayan gari ko tasalsulin hutu ko tasalsulin mazi, to dukka dai an so an yi tawadda'a, su riƙa sake alwala da kulli salatin, da kowace sallah. Dama in ya cinye mafi yawan lokaci yana fita, to sake alwala ba wajibi ba ne, amma duk da haka ana so mutum in ya zo zai yi sallah yayi alwala. In yayi sallan, wata sallan ma ta zo bai wani hadasi ba sai wannan tasalsul din, to ana so ya sake alwala. Amma in yi sallah da wannan alwalan shi ma yayi, tunda wannan tasalsul din ba zai karya mar alwala ba. Aha, wa yajibu alwudu'u min zawali al-aqli, alwala yana wajaba ga gushewan hankali. Idan mutum hankali shi ya gushe, alwala ya wajaba. Gushewan hankalin ko ta hanyoyi da yawa ne, binaumin, in ma ya zamo ta hanyar bacci ne, mustasqalin, mai nauyi. Bacci mai nauyi yana sa alwala ya wajaba akan mutum. Sai dai a nan akwai bambanci tsakanin hadas da sabab.
Shi wannan ainihin gushewan hankali din yana ɓangaren sabab ne, sababin da yake janyo karyewan alwala. Shi ko hadas shi yake karya alwalan da kanshi, kaga akwai bambanci. Saboda haka ba kilafa wajen hadas alwala ya karye, amma wajen sabab sai ka samu in ka fita mazahib akwai kilafa. Wani mazhaba zaka ji ya ce bacci baya karya alwala, saboda me? Saboda an ce bacci sababi ne, ba shi yake karya alwalan ba. Kago tun da sababi ne ashe zato ne. Mutumin da yayi alwala sai ya kwanta yayi bacci ya farka, kaga ai ba yaqinan ba ne alwalan ya karye, zato ne. To kuma kaga al yaqinu la yazalu bi shakki, wannan shakku kake ya karye, kuma yaqina yana da alwala. Saboda haka wasu ya ga yanzu ko a harami ma zai ga mutanen Indiya ne ko sai ga mutum zai kwanta ya bacci shi wai alwalan ishafa, sai kaga da asuwa ya tashi kawai ya daura sallah. A ya sai ce ai yana da alwalan shi na jiya, baccin da kai ya ce to ai mene al yaqin la yazalu bi shakki, ai yana da yaqinin yana da alwala, wannan kuma shakku ne. Saboda haka mu dai a mazhabin Malikiya in mutum yayi bacci hankalin shi ya bar jikin shi, to saboda saddu zari'a cewa zai yiwu alwalan ya karye shi ne bai ji ba. Yawwa.
Yana ta hutuwa.
Eh to ai kai kai hutun shi ya je.
A kama kalla ko muna maliki.
Ah, ai akwai nususin da in ka duba ma ba ma sai kai wannan ainihin tunanin ba. Ai akwai ba akwai yana cewa me wika usahi ne ko me al'ainu wika usahi ba. To kaga wannan ma an ka lura ya ce shine madaurin dubura. To amma zuwa ya ce to ai madauri aka ce dole ne dan an kunce madauri abu da yake cikin fita. Saboda kawai dai mutum ya yi bacci ya sake. To ka gani?
Kawai da tunda ne wanda ya kara alwalan shi ya fi falala.
Ya fi mana, kuma bayan ya falala ya fi yaƙini. Ya fi yaƙini, ka gani? Yawwa, amma baka da daman ka ɓata mar sallah. Ƙwarai. Aha. Au igma'in ko hanguri suma. Au sukurin ko maye, kaga dai hanyoyi ne na hankali ya bar jikin mutum. Au takabbu'i jununin ko bugewan aljani kamar farfaduwa. To duka da ya samu mutum to wajibi ne ya sake alwala. Wa yajibu alwudu'u min almulamasa. Alwala yana wajaba daga shafefe ne lil lazzati domin jin daɗi. Kaga shi ma nan a mazhaban mu in mutum ya shafi mace ko mace ta shafi namiji da nufin jin daɗi alwala ya karye. Amma ko yanzu idan ka je irin su kamar Saudiya da ake haɗuwa maza ya yawa musamman lokacin manasik, za ka samu mutum ya yi alwalan yana dawafi kuma yana riƙe matarsa. Haram alaika, haram alaika, yana riƙewa wai kara taɓa ta kuma yana dawafi fa. Ka gani? To amma kuma idan ka lura kai ma akwai lokacin da za ta iya ƙure ma dole sai ka ari wannan mazabar. Yanzu misali a lokacin da ake cin koso ba yanzu lokacin corona nan ba, lokacin da za a ga mutum ya fi miliyan ana dawafi lokaci ɗaya dawaful ifada, ranar sallah an kaje dawaful ifada kan ka kewaya ɗaya sai kai minti 30 ko in ka je dawaful ifada wani sai awa 3 bai gama dawaful ifada ba, ya zo tun 11 na rana amma har azhar bai gama ba. To kana yi kana yi kana yi kana yi kai wajen shida na bakon ma ka kusa kawai sai ka samu kanka gaba da baya gefe da gefe gaba ɗaya ma za su rutsa ka kuma kana jin daɗi ɗin. Shi kuma ɗawafin alwala ya karye, ɗawafi ya ɓaci. To yanzu ba wai ma sake alwala ta ina za ka fara, yanzu ta ina za ka je ka sake alwalan ma, inda za ka yi gumurzun fita ka sako alwalan kuma ɗawafin nan gaba ɗaya ya rushe. Kuma kai a mazhabar ku ne aka ce maka, amma akwai mazhabar da ta nuna cewa alwalan ka yana nan ci gaba. Ka gani? Yanzu kuma dawabin nan ba kar ka cewa yanzu in ka fita gari zai abin nan, in ka fita ma ka sake alwalan ba yi mamaki a sake ƙara hakan.
A wani lokacin akwai tunanin jin daɗin ma
Na? To kai ne ba ka tunani. Kai ne ba ka tunani.
Ina tuna wani hali ne da taɓa shiga.
Kai ba tunani.
A shekarar da muna karatu a can.
Eh.
To ban taɓa yin ɗawafi abin nan jifan shida ne a sama ba.
Eh.
Kullum a ƙasa nake yi.
Yawwa.
Wannan shekarar na zo da iyalina da kuma ɗana.
Eh, sai ka ce bari ku ji hanyar sauƙi.
Da mahaifiyata.
Eh.
To sai muka hau sama.
Yawwa.
Muka hau sama mutum sai ya ci kushe sosai.
Eh.
Na sa ta gaba kuma na karɓi yaro jariri.
Kana riƙe da
To wannan shekarar ba dan Allah dai bai karfa nan kuma ba za a ji mummunan labari ba, gaskiya da za mu iya mutuwa ma.
Ƙwarai ƙwarai.
Da aka samu wani ɗalibi daga jami'ar Malik Saud. Shi ne ya sa na gaba ya gani baki ne kuma sai shi ma sai Ya taimaka mu ya tattare haka.
Ya taimaka ma. Eh.
Turkawan nan suwaye duk su suna ta tura mu kawai.
Eh.
Tura mu ake.
Sosai.
Sai muka fita.
Sosai. To yanzu kai da kake cewa wai To bari ka ji, akwai wa'inda su musamman suke shiga harami din, su shiga maɗaf ɗin saboda wai su yi wa mata goge.
Ina magana.
Haka ne.
Musamman su ɗan iska ne, su kawai suna shiga ne don wannan.
Ni ba wata bangare mu yalla ta riƙe kaba.
Eh.
Ya zo ya rungume ta baya tana yana wani iskanci.
Kaji ko?
Har ya izali.
Kaji ko?
Da ta juya ba kamar.
Kaji ko?
Wallahi guduwa
Eh, su musamman ma aikin su kenan. To nan kuma ai ka je matattara komai za ka yi. Akwai wayanda su suna shiga dan sata, akwai wanda suna shiga dan kaza, akwai wani wanda aka ce mun shi ya riko najasa ne, shi abin da ya zo yana so ya dan goga wa rigan kaba najasa.
La haula wala quwwata.
Eh. Na ce to miye hikiman haka, wai sai wai yayi addu'a, ya addu'a ne ba wai ya goga din wai Allah zai san da shi wai. Eh, zai goga saboda a san da shi. To saboda haka irin wannan gurin ba abin da babu. Kwarai?
Akan da kashi ana cikin kawai sa fitar mutane ai kashi a wajen.
Eh, sosai ana yi, ana yi. Allah ya rufa mana asiri. To shi yasa ya ce idan wa mene wa yajibu alwudu min almulamasa, alwala yana wajaba daga shafefeniya lillazzati domin jin daɗi.
Suna kalla wannan yana nuna cewa ta ɓangare ɗaya ne aka samu nan su ba da.
A'a, mulamasa ba mufa'ala ne mana. Eh, in shi ya shafe ta ya ji daɗi, in ita ta shafe ta ji daɗi, in suka shafi juna suka ji daɗi, kawai dai wanda ya ji daɗin alwalan shi ya warware.
Wanda yake ce allamis wal malmus.
Sawa shine kawai magana. Wal mubashara, haka nan ga mubashara bil jasadi da jiki, runguman juna lilla zai shi ma domin jin daɗi yana warware alwala. Wal qiblati, sun ba hada baki da baki lilla zai domin jin daɗi shi ma yana warware alwala. Duk da in ka je wani waje ma zaka je yana fada tura afiya da zatu wajen sun ba, amma nan da ya ce domin jin daɗi. Wa min masjid zakari, alwala yana warwarewa saboda shafan zakari. Waqti fa an yi saɓani fi masjid mar'ati farja, idan mace ta shafi farjinta, fi ijabi wudu'i cikin wajibcin alwala bi zalika da wannan ne alwala ya wajaba ko bai wajaba ba, ana saɓani.
Na'am.
Wa yajibu tuhuru, tsarki yana wajaba min ma zakarna daga abin da muka ambata ɗin nan, min kurujin ma'i dabi'i, na fitan ruwan nan mai tunkuɗan juna, ruwan mani kenan, lillazzati ya fito domin jin daɗi, fi naumin a cikin bacci, au ya qazatin ko a farke. Kaga ya ce lillazzati, saboda haka shi kanshi mani in ya fita ba ta hanyar jin daɗin da aka saba ba, alwala bai warware ba. Dole sai an samu abu biyun nan, ta hanyar jin daɗi wanda aka saba. Amma yanzu misali mutum ne ya taka wuta kawai fut sai mani ya fito, ba wani sake alwala, kawai ya je wanke najasa ne ya taba shi, saboda ba ta hanyar jin daɗi ba ne, ko kuma jin daɗin ba wanda aka saba ba. Kamar yanzu misali mutum ne ya yi shekaru yana ta roƙon Allah, Allah ya hore mar aikin haji, kawai yanzu sai aka ba cewa wani albishirin ka goro, aka ce ga ainihin komai da komai ka ya tabbata zaka tafi haji. Jin daɗin wannan wai sai in zali, duk wannan ba wanka tunda ba ta hanyar da aka saba ba ne, sai an samu lazzatin mutada. Fi naumin aw yaqazatin, ko a cikin bacci ko a farke, min rajulin ko da jikin namiji ya fita, aw imra'atin ko a jikin mace ya fita. Aw ko kuma inqiba'i damil haibati, yankewan jinin haila yana wajabta wanka, aw istihabati ko yankewan jinin cuta. Amma a nan malamai suka ce a mazhabin malikiyan ma wasu malamai ne kadai suka tafi akan haka, Imam Malik ma ya tanazul akan cewa jinin cuta yankewan shi baya wajabta alwala, kawai mustahabi ne ayi alwala, jinin haila ne in yanke yake wajabta alwala. Awin nifas ko kuma jinin biki yana wajabta wanka in yanke. Aw bi magibil hashafati ko ƙuyan kan kaciya fil farji a cikin farji, wa in lam yunzil ko da bai saukar da ruwa ba, ma'ana ko da bai inzali ba, in je mutum kan kaciyan shi ya ƙuya a cikin farji yana wajabta wanka. To wa mujibul hashafati, ƙuyan kan kaciya fil farji a cikin farji, farko tukuna yujibul gusla yana wajabta wanka, wato zai irgo mana abubuwan da ainihin ɓuyan kan kaciya yake wajabtawa. Farko yana wajabta wanka.
Wa yujibul hadda, sannan yana wajabta haddi. Duk mutumin da ya sadu da mace ta hanyar haramun, ya irin wannan saduwan, ya wajabta mar haddi, za a mar haddi ko ainihin jefewa ko bulala in bai taɓa yin, in ba musin ba ne. Wa yujibu as-sadaqa, kuma yana wajabta sadaki. Misali ko miliyan 100 mutum ya biya sadaki, ana kamar matan yayi irin wannan saduwan ya rabu da ita, shikenan ta cinye kuɗin shi gaba ɗaya. Wa yuhassinu zawjaini, kuma ya katange ma'aurata guda biyu, namiji da mace wanda ba su taɓa yin aure, bayan sun yi zina bulala 100 ne ko? To idan suka yi irin wannan auren, ya sadu da ita, ya ɓuyar da kashafan a jikinta, sannan suka rabu, shikenan yanzu diran da ya je zina za a ainihin yi masa rajimu ne, za a jefe shi a matsayin ya taɓa yin aure. Haka ita ma shine wasu zaujaini.
Na'am.
Wa yuhillu al-mutallaqata salasan, kuma yana halalta almudallaqata salasan, wanda mijinta ya sake ta shika uku, lillazi tallaka, yana halalta ta ga mijin da ya sake ta din uku din. Misali mutum ya saki matarsa shika uku, ta je ta auri wani miji, yayi irin wannan saduwan da yake, ya rabu da ita, shi wannan miji na biyun, to za ta iya komawa gidan mijinta na farko.
Na'am.
Wa yufsidu hajja, kuma irin wannan saduwan yana ɓata aikin haji. Wa yufsidu sauma, yana ɓata azumi.
Na'am.
Wa iza ra'atil mar'atu alqassata albayda'a, idan mace ta ga farar ƙasa, farar ƙasa wani ruwa ne wanda yake zuwa bayan jinin haila, wani ruwa ne fari kamar ruwan farin ƙasa haka, wanda in dai an gan shi babu jini a baya, sai jini ya ƙare yake zuwa. To idan mace ta ga irin wannan farin ruwan, ta ɓahara, ta yi tsarki take kawai, tana ganin ruwan ta ɗibi ruwa ta yi wanka, babu zancen jufufi da sauransu.
Na'am.
Wa kazalika, haka nan idza ra'ati jufufa, idan ta ga jufuf din, ma'ana ta ga bushewan kasanki, irin abin da ake sakawa su yi kundugu ɗin nan, kaga ai dole jinin haila din yana jika wannan auduga ko wannan tsimman. To duk lokacin da ta sa tsimman ko audugan ya dan jima, da ta je ta cire sai ta gan shi a bushe, ba danshin jini a jiki, to shi ma ta ɗaharar makana, ta yi tsarki take, ta je ta yi wanka ta yi sallah. Ra'adu ba da yaumin aw yawmaini aw sa'atin, kuma ta gan shi bayan kwana ɗaya ne ko kwana biyu ko bayan sa'a ɗaya, bayan awa ɗaya, ko bai ma kai awan ba. Kaga yanzu a nan akwai matsala, wai mace idan ta saba akwai kwanakin da take yi, yau idan jinin ta ya ɗauke, ta ga bushewan kasanken ko ta farar ƙasa ɗin, kafin kwanakin ya cika, wai sai ta riƙa tunanin ai jinin bai ƙare ba, zai dawo, saboda haka ta bar sallah. Ba kyau. Daga ya ɗauke dole ki wanka ki sallah, ko da garanti kina jin gashi nan zai dawo, tun da dai bai dawo ba, iya lokacin da kika yi tsarki ɗin nan sallah ya waje ba akan ki, dole ki wanka ki sallah. Shi yasa ma ya ce summa in awada hadamun, sannan daga baya idan jini ya sake dawo mata, aura asufratan, ko ta ga wani fatsi fatsi, au kudratan, ko ta ga wani hanta hanta, tarakati salati, shikenan kuma sai ta bar sallah, jini ya dawo kenan.
Na'am.
Summa sannan ana nan idan qaba anha, idan shi ma wannan ya yanke gabanin ta, ibtasala, sai ta wanka wa sallar ta yi sallah. Haka nan za ta yi ta yi har ta cika kwanakin al'adanta. Walakin sai dai zalika, wannan din da wancan jinin da ya ɗauke da wannan wanda ya dawo, kullu dukkan shi kadamin wahidin, kaman jini ɗaya ne. Fil iddati, a wajen idda an tana lissafin idda, wal istibra'i, haka nan kaman jini ɗaya ne in tana lissafin istibra'in ta, hatta ya bu'u da ma baina damaini, har sai tsakanin jini biyun, da wancan wanda ya ɗauke da wannan wanda ya dawo, sai an samu tsawon lokaci, misla samaniyati ayyamin aw ashratin, kwatankwacin kaman kwana 8 ko kwana 10. Tsakanin in bai kai kaman kwana 8 ko kwana 10 ba, to shi kenan sai mu ce wannan jinin maɗin wancan ne. Idan ku ya kai kwana 8 ko kwana 10 a wannan ƙaunin, fa yakunu haidan mu'tanafan, sai ya zamo haila abun farawa. Kaga nan shi yasa suke cewa wannan shaddi ne na risala. Dan abin da muka sani dai tsakanin jini da jini sai ya kwana 15 shine aƙallu ɗori. Duk jinin da ya ɗauke wani ya dawo, in ba samu kwana 15 ba, za mu liƙa shi ga wancan ne. To amma a nan a risala ya ce in je kai kwana 8 ko kwana 10, fa yakunu haiban mu'tanafan. Wa man tamada biha damu, shi yasa malaman maza ba za ta yi suna cewa wannan shaddin risala ne. Wa man tamada biha damu, wanda jini ya zarce da ita, balagat 15 yawman, ta isa da shi kwana 15 kawai. Kaga yanzu a nan ya ce man kawai, kowace mai al'ada da wacce ta saba da wacce ta fara, ko ma wace ce, inda jini ya ki daukewa, to kurewan lokacin shine kwana 15. Summa hiya mustahabatun, Sannan duk wacce jini ya kai kwana 15 ya ki ɗaukewa, ta zama mai jinin cuta kenan. Hukunci mai jinin cuta ko ta taɓa har za ta je ta yi tsarki na wanka, wata sumu za ta yi azumi, wata salli za ta yi sallah, wa ya fi har zaujuwa mijinta ma zai ke mata a halin wannan jini na cuta yana sauka. Wai zan qaba damun nufasa'i, idan jinin biki, jinin haihuwa ya yanke, wa in kana qurbal wilada, ko da kusa da haihuwan ne, tana haihuwa ba daɗe ba jini ya ɗauke, to igta sallat, lalle ta je ta yi wanka wa sallar ta yi sallah. Kaga nan ma mata ana samun kuskure, sai ka ji mace ana wai bata yi 40 ba, yanzu bata fara sallah ba, a halin ko jini ya riga ya ɗauke. Saboda haka in dai jini ya ɗauke, ko da yanzu kika haihu an jima ya ɗauke, dole ki yi sallan azhar yau. Wa in tamada biya damu, idan kuma jinin ya zarce da ita ya ki tsayawa, jalasar 60 lailatan, ka ba kwana 40 ba, kwana 60 ma za ta zauna, za ta zauna dare 60 tana sauraren shi. Sun ba sannan in yayi 60 din ne ya ki daukewa, igtasalar sai ta yi wanka ta yi sallah, wa kadar mustahabatan, ta zamo mai jinin cuta kenan. To salli za ta yi sallah, wata sumu za ta yi azumi, wa tuɗau kuma za ta take ta.
Wakala anan yake cewa in kana mashhurun 15.
Eh, in kana Yau shi ne magana.
mashhur.